اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya yi mana dace a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Shuratu Shu'ara, aya 111, sai dai na ko ba a rubuta ba, amma daidai inda za a tashi ɗin nan, nan ne daidai ayan. To ayan kuma an riga an karanta, inda suka ci gaba da cewa cikin dai labarin Annabi Nuhu ne. Faƙalu raddan li da'awati wa mu'aradatan lahu bima laysa yasluhu lil mu'arada. Haka kafiran lokacin, kafiran zamanin suka yi magana suna masu yin raddi li da'awatihi, ga da'awan Annabi Nuhu, wa mu'aradatan lahu, nan suka yi masa fito na fito da abun da bai kamata ba ma ba, bima laysa yasluhu lil mu'arada. Sun kawo maganganu da ba su dace ma a yi mu'arada da maganan Annabi Nuhu da su ba. Maganganu ne da suka kawo na ƙasƙantu, na rashin mutunci. Kawai duk maganan da Annabi Nuhu ya yi, abin da zai fito a bakinsu sai suke cewa a nu'minu laka wattaba'aka al-ardhalu, mun yi imani da kai, gashi mabiyanka talakawa ne, ko a ce ƙasƙantattu ne. Kaga wannan magana, duk abin da Annabi Nuhu yake kiransu daban, su abin da suke tunani daban. Shi ina nuna musu yadda za su tsira, yadda za su gyara rayuwarsu, yadda za su gyara kaza. A'a, su kuma suna nuna menene su waye tare da shi. Ai kaifa nattabi'uka wa nahnu la nara atba'aka illa asafilan nasi wa aradilahum wa saqatahu. Yaya ma za mu yi maka da'a alhali mu gashi la nara atba'aka, ba mu ga wasu daga cikin mabiyan nan naka ba, illa asafilan nas, sai ƙananan mutane, ma'ana marasa daraja, wa aradilahum, kaskantattunsu, wa saqata'u, wato dai talakawa. Shi kaskanci yana ɗaukan siffa biyu. An ce kaskanci, akwai kaskanci na talauci, akwai kaskanci na lalata. Ko? To don haka sai a ce talakawa kawai dai. Amma ka ce kaskantacce, kila za ka tada mai shaye-shaye, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ce masa kaskantacce, ko da ina da kuɗi. Amma talaka ko wanda ba da kuɗi, bai da wata sana'a ƙarƙarfa, ma yana da ita, bai da jari na kusa ku gani, ɗan aikin da yake yi bai taka kara ya karya ba, kila aikensa ake yi ana biyan shi, to haka wa'ina za a ce talakawa. Su ne arazi. Bihada yu'rafu takabburuhum. Da wannan ake fahimta, oh, mutanen nan masu girman kai ne. Domin su ga irin jama'an da suke so su gani a makarantar Annabi Nuhu. Babu manya-manyan daraktoci, manya-manyan ma'aikata, manya-manyan attajirai, in an duba 'yan shushaina ne, sauran masu yankan farce, sauran masu ɗaukan kaya, sauran makiyaya makiyaya, manoma manoma, rabi da rabi. Yu'rafu takabburahum anil haqqi Wa jahluhum bil haqa'iqi, kuma wannan na nuna jahilcinsu daga haƙiƙanin abubuwa bi ma'anar kalima. Fa innahum law kana qasduhum al haqqa, inda gaskiya suke nufi ba za su tuhumci Annabi Nuhu da wannan ba. Laqalu in kana indahum iskalun wa shakkun fi da'awatihi. Wannan jumla ce itiradiyya. Zaka ga kafinta an sanya karan ɗori. Bayan wannan karan ɗori dole in ka gan shi zaka nemi dan uwan shi. In kana indahum iskalun, in akwai wata matsala a gare su akan da'awan Annabi Nuhu, wa shakkun, da kokantan abin da ke faɗi fi da'awatihi. To in ka koma baya ka ce laqalu, can sai ka tsallake jumlan, bayyin lana sihhata ma ji'ita bihi. An gane? Sai ce yi mana bayanin ingancin abin da ka zo mana da shi. Bituruqil muwassilati ila zalika. Kai mana bayani ta hanyoyin da zai kai mu ga ilimi. Hanyoyin da zai kai mu mu gane me kake so ka ce mana. Amma kawai maganan ka mun gane mabiyanka ne. Kaga wannan babu neman gaskiya a gare su. Mutanen dai kawai mutakabbirai ne. Walau ta'ammalu haqqa ta'ammuli, inda za su tsaya da sun tsaya sun yi nazari a cikin tunani, haqqa ta'ammuli, mafi cancantan nazari akan mabiyan Annabi Nuhu, la'alimu anna atba'ahu humul a'launa. Mabiya Annabi Nuhu su ne maɗaukaka, ba ƙasƙantattu ne ba. Mabiya Annabi Nuhu su ne mutane masu zama masu iko da kansu, ba yaran wasu ba ne ba. Kuma banda ma an ɗauki tarihi, ai dama a ƙa'ida mabiya annabawa su ne irin wayannan. Ka dubi Hirakal da yake tambayan sarkin Makka lokacin da aka kai wa Hirakal sarkin Romawa, sarkin Turawa, ainihin tambaya cewar takardar masu kiran manzon Allah je fadar shi. Sai ce to a zo masa da wani na kusa da shi, sai ga sarkin Makka. Cikin tambayoyin da ya masa, su wane ne mabiyansa? Ya ce talakawa, talakawa suke binsa, amma attajiran cikinmu masu ƙarfi masu mulkin cikinmu ba su tare da shi. Ya ce gaskiya ne. To ai wa'annan su ne mabiya annabawa. Duk annabin duniya talakawa ke binsa. Wa'annan su ne jarinsa, wa'annan suke dafa masa, wa'annan suke taimakonsa. Kaga wa akasi yanzu sai dai ina kalmar da nauyin in ce magada annabawa, don ba su zama magadan nasu ba. Yau ɗaliban ilimi wanda suke so su gani kusa da su attajirai. Ba sa yawan kana zaune da talaka, ka duba ya duba haka duba ga talaka ya tsallake su. Sai ga mutum ya tsallake mutum 500 da ike wa karatu, ya koma ina yi wa ƙwara biyar karatu. Kila ma 'yan yara gidan wani. Da wa'annan talaka da suke fa'idanta da shi sun kai 500. Suna kallon shi da daraja, suna kallon shi da mutunci, amma ba su da kuɗi. Kuma abin da yake koya musu ɗin nan take suke aiki da shi. Tambayoyin da za ka ji suna zuwa daga wurinsu ma tambayoyi ne na aiki. Idan ya kira su, su ne za a ji aiki da su. Sai ya zama wa'annan ɗin nan bai ɗauke su da muhimmanci ba. Wa'ancan da yake nema shi ya shiga cikin wa'annan. Don haka nan za ka ga yau da wahala yin nasara. Tarbiyya da ke kai dai a yi ta kwakwazo a kafofin watsa labarai, a yi ta kwakwazo a jaridu, a yi ta kwakwazo a wannan sabon gida da aka yi. Wanne ne sabon gida? Yau yanan gizo. A dai ta aiki ana a yi ta karafkiya da ilimi a wurin nan. Amma ba ilimin da yake fita daga bakin malami Kai tsaye shiga kunnen ɗalibi, ya gangara ya shiga zuciyar, zuciyar ta cafki abun, ta tsaya ta tattauna shi, in ma ta ce a furzar wa in ma ta ce a yi aiki da shi. Ba kama haka ba. Don haka nan mabiya annabawa, mabiya addinin Allah, ɗan kabibiya haka za ka ga yawancinsu talakawa. Duk masu hankali sun fi tunanin irin nan. Li'ulu saboda da alim me yake da suna la'alimu anna atba'ahu huwa kenan alayhi salam humul a'launa khiyar al-khalqi, su ne zababbun halitta. Haka Allah da ya halicce su ɗin nan yana son kayansa, shi ya yi su haka, ya tsayar da arzikinsu haka, ya tsayar da abun nan ɗinsu haka. Ahlal uqulir razina, ma'abota ƙwaƙwale nitsatsu masu hankali, wal akhlaqil fadila, da halaye na tarbiyya. Ko abu nawa? Hudu ko? Da ya farko a alauna ce ɗaukakan su ne. Khiyar khalqi, ahlal uqulir razina, wal akhlaqil fadila. Uku kenan ko? Kenan na huɗu. Uku ne. Wancan alauna ai to sai dai an haɗa da alauna. Eh, to masha Allah. Wa annal arzala, shi kuwa ƙasƙantacce a haƙiƙanance, lalatacce a haƙiƙanance, man suliba khasiyata aqalihi, wanda aka sunce masa halayyan hankalinsa, fastahsana ibadatal ahjari, ya ƙawata bautan duwatsu. Ya ga dutse mai kyau sai yi masa sujada, ya ƙawata layu. Haza huwa al-arzal. A cinye barewa, ka ɗauko ƙahon kuma yi maka maganin ɓarayi. Ai ko wannan inda haka ne tana raye ai ta fi haɗari. Ta ce bayan ta mutu ƙahon da za a haɗa da shi. Ko kuma wani can zai haɗa maganin ƙarfe, da ƙarshen ta a haɗa da dage da fatar dage. To ya aka yi mutu? Da mai aka yanka shi? Ina da ƙarfe. To haka aka yanka shi da ƙarfe, ko ka ji ka sha ko ka yi laya da shi, ka yi a banza. Hasali dama dai ba shari'a ne ba, amma aka biyo ko a hankalance, ba ka da karatun da ka yi abun nan. A hankalance in ka duba za ga ya za a yi a cinye dabba a yanka ta da wuƙa, sannan kuma ka ɗauki fatan ta yi maka maganin ƙarfe. Wannan rashin hankali, duk komai kuɗin mutum da mai ɗin mutum haka. Wa annal arzala man suliba khasiyata aqalihi fastahsana ibadatal ahjari. Ko yanzu zaka ga abubuwa na auku, abun mamaki, sai ga mutane sun ɗimauce. Ban san kiran suna, akwai wani lokaci na aka ce bishiya ce ba aka kayar, ina ga bata faɗi ba sosai. Nan saura ka faɗi wurin. Amma dai nan garin da aka yanka a ƙofar gidan wani babban malami, da ta faɗi ba ta gama faɗuwa ba, ya ta miƙe ta warware, tana warware suka cinye bishiyar. Ina hankali. Aka bi aka sassaƙe ta, aka sassare ta, aka yi menene, ai kaza, ta faɗi ta tashi. Shi kenan ta faɗi ta tashi ta zama magani. Rabbi isa lizalimi na badala. Wa radiya an yasjuda laha, ya yadda ya mata sujada, wa yad'uha, kuma ya roƙe ta. Wa'innan duwatsun da ko menene ibadu bautan. Wa abal inqiyada li da'watir rusuli, yake ba da kai Ga kiran manzonin Allah alkummale, manzonin cikakku ta ko'ina. Wa bi mujarradi ma yatakallamu ahadul khasmaini, da zaran ɗayan ma'abota rikici biyu yayi magana fil kalamil batili, yu'rafu fasada ma indahu. Ai kaga da suka ce me? Anu'minu laka wattaba'aka al-ardalun. Da yin magana na ganin mutanen nan ba su da kyakkyawan manufa. Wannan magana da suka faɗi wani abu suke nufin ta daban, ba gaskiya suke nufi ba. Bi qata'in nazari an sihhati da'awa khasmihi, ba tare da an ma duba ingancin maganan wanda ake maganan da su ba, wanda suke rikicin da shi ba. Fa qaumu Nuh, mutanen Nuhu alaihi salatu wassalamu, lamma sami'na anhum, da muka ji daga gare su, annahum qalu fi raddi da'wati Nuh, sun yi magana wajen soke magana alai, anu'minu laka wattaba'aka al-ardalun, fa banaw ala hadha al-asl, suka dora akan wannan ka'idan, alladhi kullu ahadin ya'rifu fasadahu, wanda kowa ya san bacin wannan magana. Waradda da'awatihi, nan maganan da aka abina, fa banau ala hadha al-asli alladhi kullu ahadin ya'rifu fasadahu radda da'awatihi. Shine wai da wannan suka kafa hujjan soke da'awarsa. Arafna annahum dalluna, da wannan ne muka fahimci mutanen nan batattu ne, mukhti'una. Walau lam nushahid min ayati Nuh, ko da ba mu bi muka yi nazarin ainihin maganan annabi Nuhu ba, dokokin mu'jizozin da annabi Nuhu ya zo da su, ba mu duba abin da yake faɗa musu ba, wa da'awatihi al'azima ma yufidul jazma, akwai abin da yake ba mu tabbas, wal yaqina bi sidqihi, annabi Nuhu mai gaskiya ne, wa sihhata ma ja'a bihi. Daga maganan makiyansu muke fahimtan lallai annabi Nuhu annabin Allah ne, tunda da ya musu magana ba su iya gaya masa wani abu ba, kawai da suka kalle shi sai suka ce suka yi magana ainihin mabiyansa. Kamar na misalin a kalli maganan mutum a ce ba magana ba, rigar da ya sa ne, riga ita ce ke magana, ina mutum ke magana. Aya ta 112 har zuwa 115. Faƙala Nuhu alaihi salam: wama ilmi bima kanu ya'malu, ni bani da ilimin abun da suke aikatawa, da zan san na kirki ne ko ba na kirki ba, iyakaci na zahirinsu. Wa'annan wa'anda ba su da abun hannun nan, ni ban san abun da suke aikata ba tsakaninsu da Allah, da haka nan zahirinsu na sani. In hisabuhum, hisabinsu ba wurin kowa illa ala rabbi, law tash'uruna, inda kuna da ai a'maluhu wa hisabuhu, ayyukan da suke aikatawa, hisabinsu ala Allah, na ga Allah. Allah ne zai biya su ayyukansu, ba ni ne zan biya su ba. Innama alayya tabligu, iyaka na in isar da sako. Wa antum da'uhum ankum, su wa'annan ku ƙyale su daga gare ni, kar ku tumce ni da su. Ya aka yi inda kana da gaskiya mabiyanka za su kasance talakawa? Ni ban san aikin talakawa ba, ban san menene ɗinsu ba, iyakaci na isarwa. Allah ne ke wa talakawan nan hisabi. Don haka nan maimakon ku kalli talakawa, ku kalli abin da nake gaya muku, ku ƙyale talakawan nan gefe guda, ku ɗauki magana ta ku ga yaya gaskiya ce ko ba gaskiya ce ba. Wannan shine adalcin da ya kamata a yi min. Amma ba za a hukunta ni da mabiyana ba, tare da cewar su mabiyan nama gaskiya suke yi, ba a dawo kansu ba, amma dai gaskiya suke ko ba gaskiya suke ba, wannan bai kamata a yi min hukunci da mabiyana ba. In kana ma ji'tukum bihi al, in abunda na zo da kuma ku da shi gaskiya ne, fanqadu lahu, ku bi shi.
Ƙyale kallon mabiyana, ku ƙyale menene nawa, har maganan da na faɗi ita gaskiya ce, to kuwa abin da ya wajaba gare ku, ku bi gaskiyar nan. Wa kullun lahu amalu, kowa aikinsa na gare shi, sakamakon kenan. Wa ma ana bi taridil mu'minin, ni ba zan kori mu'minai ba. Ba za a ƙayyade ba, an taɓa wata makaranta su wane ne za su yi karatun banda su wane? An taɓa shiryatarwa ce su wane za a shiryatar banda su wane? In dai shiryatarwa ne, ana shiryatarwa ne gaba ɗaya. Ba zai yiwu ba a ce a dakatar da talakawa saboda akwai wasu kibar shaksiyati. Duka ɗaya ake a gaban Allah. Ka annahu qabbahahum Allah. Wayannan mutane kai ka ce Allah wadaransu. Talabu minhu, nema suke daga annabi Nuhu an ya da hum anhu, ya kori wa'annan talakawa daga gare shi, takabburan wa tajabburan liyu'minu, don su zo su imani. Ai an nemi a yi wa annabi Muhammadu ma haka. Ko yanzu in kana koyarwa, in baka mai da hankali ba, sai ka ga wasu ce, to da Allah kullum muna son mu yi karatu amma ba ma samun ka. To gani kullum ku da kanku ce kullum, me yasa ku ba za ku zo ku shigo cikin jama'a ba? Ce a muka ba mu ranan mu, ranan mu ba wanda zai zo sai mu. Ce haza la yumkin. Faqala wama ana bi taridil mu'minin, ni ba mai koran mu'minai ne ba, ba yadda za a yi in nesatar da masu imani da Allah. Fa innahum la yastahiquna tarda wal ihanata. Talaka bai cancanci a kore shi ba, bai cancanci a wulaƙanta shi ba, saboda ba ya da abun hannu. Wa innama yastahiquna al-ikram al-qawliyya wal fi'liyya. Talaka mai imani ya cancanci a yi masa magana ta lalama ta gaskiya, a yi masa mu'amala ta gaskiya. Kama qala ta'ala: wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna, idan masu imani suka zo maka bi ayatina, masu imani da dokokinmu, masu imani da shari'a suka zo maka, faqul salamun alaikum, ce maraba gare aminci, Allah ya daɗa maku aminci. Kataba rabbukum, Ubangijinku ya wajabta wa kansa jin ƙai. Wato kenan kamar da a ce albishirinku, albishirinku, albishirinku masu imani. Allah ya wajabta wa kansa tausayi, kenan zai mana tausayi. Imanin nan da kuka yi, ku dage a kai, ku riƙe zuwa mutuwa har ku sadu da shi Allah da kuka yi imani da shi. Albishirinku, shi kuwa in kuka sadu da shi, ina da tabbas mai tausayi ne shi. Saboda haka nan kada ku yi soko-soko, mai yi baya-baya, daina baya-baya, faɗo ciki, ba wanda ya isa ya fitar da kai. Kana ciki, bawan Allah kake. Don haka nan ka riƙe da kyau, kakkai baya-baya, kada wani bawa daga cikin bayin Allah ya ɓata ma dai kace za ka fita. Ina ruwanka da shi? Inda don ta shi ne, me ya haɗa ka da shi? Addinin Allah ake, a wurin aikin Allah, a wurin addinin Allah ba fushi, ba mutane kakewa ba, ko da wani ya gasa maka magana. Idan wasu na nan suna kallon wasu masu aikin alheri, da zaran ba aka ganka ba ka san dawar garin ba, in an zo sai a caccaba ma magana. Kai ko sai ka ɗauka addinin ya yi maka haka, ba addinin ya yi maka haka ba, shi wannan mutumin naka ne ya yi maka haka. Ka samu ka ƙyale shi, ka samu karama. Amma da ka ƙyale shi da wautar tasa ya fi a dinga haƙuri da shi. Ni kai ya saba magana ya to ƙyale shi, bashi da Allah. Aikin addini ko ba wanda ya isa ya raba ka da mahaliccinka. A mahaliccinka ya wajabta wa kansa tausayi.
Ka bar wannan tausayi wuce ka. Inna illa in ana, manzon ke cewa ni ba wani ba ne ba illa nadhirun mubin, mai gargaɗi ne ga masu sabon Allah, bayyanannen gargaɗi. Wato hashi kansa ka ɗauke shi can ainihin abuna, ka ajiye shi a martabar da Allah ya ajiye shi. Rasulullah, Abdullahi wa Rasulullah, nan ne za ka ajiye shi a wurin ɗin. Shi bai da komai a wurin Allah, bai iya karɓo maka, bai iya hanawa, bai iya sawa, bai iya menene. Aikinsa ya haɗa ka da wannan Allah da ya aiko shi. Kuma annabi ya yi aikinsa, ya karanta da daddare, ya karanta da rana, ya yi lalama, ya yi faɗa, ya ba da haƙuri, an masa wulaƙanci, bai bari ba har ya koma ga Allah, ya gama aikinsa. Ai ma'ana illa munzirun wa muballighun anillah, ni ba wani ba ne ba illa mai gargaɗi ga wanda ga mai taurin kai, muballighun anillah, mai isar da sako daga Allah, wa mujtahidu fi nushil ibadi, na iyayina wurin nasiha wa bayi, wa laysa li min al-amri shay, babu wani abu a hannuna na Allah. Ba magana kawo misali in kaga mutum a rigar na ce waye za ka samu yi maka hanya, waye za ka samu kai maka hanya. Ba nan ba wata hanya zuwa ga Allah. Allah ya buɗe hanya tsakaninka da shi, shiga kawai, ba mai tare ka. Rigarka shi ya baka rigar, matsayinka shi ya ɗora ka matsayin. Ba magana ka kalle. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila kulli shay'in lakum, bal yanzuru ila qulubikum. Ko littattafai Allah bai duba tarin littattafai, tarin littafi ba ake mai amfanin sa. Allah bai duba kwalayenka. In ka tara kwalaye daga nan zuwa ina na kwasa-kwasai na menene, ba ka bin Allah a aikace, kayi aikin banza, aikin ofi. Kwalayenka sun tashi na banza tunda baka da mu'amala na addini. Mu'amala na addini ita ce mu'amala, ba karatunka ba, ba kuɗinka ba, ba mulkinka ba, ba menene ɗinka ba, zuciya Allah ke kallo. Saboda haka nan walaysa li min al'amri shay'un, in ji annabi, inil am illa lillah. Aya ta 16. Fastamarra Nuh alaihi salatu wassalam, nan annabi Nuhu ya ɗora ala da'awatihi lailan wa nahara. Kaga kiransa ba na Asabar da Lahadi ba ne ba, kiransa ainihin ba na Alamis da Juma'a ne ba. Aikin da yake yi na kullun kullun ne. In baka gan shi a wurin aikin ba, wani abu ne ya tare, gobe za ka same shi a bakin aikinsa. Saboda haka nan masu tunanin za su ba wa addini kwana kaza, kwana kaza, malam dole za ka ba shi. Illa iyaka ce a ce a nan ga irin wanda kake, a can ga irin wanda za ka yi, amma aikin addini dole ka yi shi gaba ɗayan lokacinka, rayuwarka ce gaba ɗaya ta Allah. Kama manta inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Abinda aka saya, dukiyarka aka saya, rayuwanka aka saya. Illa a ciki da yake Allah Allah ne ya maka kyautan ka ci abinci lokaci kaza, ka ɗan ɗebi kaza daga dukiyarka ka ci. Dukiyar da kake hanta take hannunka ta Allah ce, sai dai ka ɗan tarafa daidai yadda ya muda maka ka ci. Ya muda maka, ya baka formula, kulu washrabu wala tusrifu. Ko kana nufin akan attajirai kawai take? Kai karan kanka ko inda za ka yi almubazzaranci, dole kana ci kana tsara yadda kake tsara rayuwarka daidai irin yadda kake samu, haka za ka tsara rayuwarka. Don haka yana kira laila wa nahara, sirran wa jahara, ɓoye da bayyane. Akwai wasu samun su ake a ɓoye, assalamu alaikum, Tattauna da su. Akwai wasu a sarari ake samun su. Falam yazdadu illa nufura. Kai ɗan adam. Ba su daɗa komai ba illa gudu. Nesa da Annabi Nuhu. Nesa da karantarwar tarbiyyar Annabi Nuhu da yake ba su. Wa qalu la illam tantahi ya Nuh. Idan fa baka daina ba ya Nuhu, mun baka lokaci karantarwar da kake ka tsaya. Wato wannan yake nuna maka lokuta za su zo za a hana karantarwa. Kamar yadda yanzu a wasu rere an hana, ana kan hanawa. Shirye-shirye sun yi nisa a ɓoye, za a soke duk wani karatu wanda ke da alaƙa da na addini. Ana ganin a hana karatun addini lokaci guda gaba ɗaya zai yi wahala, to a tsara musu wanda za su yi, wanda ba zai zama illa ga jama'a ba. Me aka yi? Dole ne duka mu zama shanu. Ya kamata a cikin shanu na a samu ko makiyayi ɗaya. Shirye-shiryen da ake tafiya kenan. Duk ma inda ka san ana koyar da wani addini na haƙiƙa, ana shirin tsayar da shi. Ba zai yiwu ba a tsaya gaba ɗaya a cewa duniya an hana addini yau, an hana bin Annabi Muhammadu. Ba zai yiwu ba gaba ɗaya. Sai da ce to a tsara musu a ɗan ɗiba daga abin da Annabi Muhammadin ya zo da shi, a rubuta masa ce to an yadda ku karantar da wannan banda sauran. Haka ake shiri a duniya a yi wa duniyar musulunci wannan. Amma fara sai dai bi ɗariƙa gaira mubashara. Duk karatun da ke da tasiri za ga akwai yadda ake nema inda za a biya bullo masa. Duniyar kafirci ta taso, maganan nan da Annabi, arnan duniya za su yi muku taron dangi irin yadda ake wa kula taron dangi. Kula abinci. Ba wanda zai san da an za a ci abinci an buɗe kula za a zuba mutane, dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku rufa wannan kula asiri. Yanzu wannan abincin cinye shi za ku yi, dan Allah ku ƙyale. Za a ana kallon sa, me kake so ka ci? Abincin nan shin da gaske kana so ka a ce kana so sai an jima ne? Ce a yanzu wannan kula in kuka cinye shi ba zai zama babu ba. To haka masu addini abincinsu ne, addinin kuma na musulunci. Haka Annabi ce za a yi mana. Duk arnan duniya an sun suka taro, wanne za a soke, me za a kashe, me za a dakatar? Musulunci. Shi za a rage wa ƙarfi in ba kai a dakatar ba. Inda aka isa a dakatar, a dakatar. Inda za a shirya musu burin-burin, a shirya musu burin-burin. In akwai wani wuri wanda sai an yi amfani da shi da a cimma ake yin abin da ake nema, to a shirya su sama-sama yadda za a yi amfani da shi ba su ƙarasa ƙasa ba. In an gama cimma abin da ake nema, a sa ƙafa a shure shi. Abu yana gudanawa a idon mutane. Duk mai hankali ya san matsayin da musulmi ya shiga a matsayinsa shi musulmi, ya san matsayin addinin musulunci inda ya koma a matsayinsa addinin musulunci. Kada in zaɓe muku, hatta akwai littattafan ba yanzu da aka hana a buga a duniya. Littafi, akwai littattafan malaman da aka ce a daina watsa su. Hatta mabuga da yake mabuga manya-manyan mabuga na littattafai na duniya ɗin nasu ne, dole an rage buga. Wanda i buga za a hukunta shi, za a rufe masa kamfani. Littattafan irin Ibn al-Qayyim, littattafan irin Ibn Taymiyyah, littattafan irin Muhammad bin Abdul Wahhab, littattafan wanda shi Muhammad bin Abdul yake yana da yaya, ana dan kare su kaɗan kaɗan, ana jin nauyin ƴaƴan, ana kallon ƴaƴan. Su ma da kansu ne ƴaƴan suke cewa su ma za su zo su saita karatun kakansu. Karatun kakansu nan akwai zakalkalewa, bari za su saita shi su zamanantar da shi shi ma.
Zamanantar da shi ya zama yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da duniya. Lamari sai dai kawai mutum ya nemi yadda zai cika da imani. Qalu la in lam tantahi anu, idan baka bari ba, baka daina irin wannan karantarwa ba, baka daina irin wannan wa'azi ba, min da'awatika iyana, na kiranka gare mu, ila Allah wahdahu, la takunanna minal marjumin. Ai kuwa za ka kasance daga cikin waɗanda za a jejjefe su da duwatsu. Annabin Allah. Yau ka duba, kila ka duba malaman da kake jin labari waɗanda suke mutu, a ce maka yanzu za a jejjefi malam wane da duwatsu, ya ka gani, za a iya jifan shi kuwa? To malam, aka jefi annabi, balle wannan. Kai dai kawai kafirci ne bai hausa ba. Yanzu kwacce magana ma ba ta faɗo, ina son faɗi magana ɗin, ina auna ta, ina tuna yadda zan murmuro ta in faɗo ta. Abin a ce maka yau a ce ga mutane sun ce za su jejjefi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wanda ya saci dan Allah malam ba misalin nan ya isa ka bari a wuce da karatun nan, wuce gaba. Ai an jefe shi. An jefe shi. An jefe shi. Akwai garin da ya je, ban faɗin garin, ban faɗin sunan mutum ɗaya, yana shiga garin akan hanyarsa za shi Saudiya, aka ce yau ga mutumin nan a garin nan, yau ga mutumin nan a garin nan. Mutanen garin nan suka yebo duwatsu, aka yi hadi, aka kewaye gidan. Bawan Allah nan, to jami'an da suke tare da shi kasan kullum suna nesa. Kafin haka da haka an fita da shi. Su ba su san an fita da shi ba. Tunda ana haka haka sa aka neme shi aka rasa. To gidan aka kewaye gidan, akwai abokaina a cikin gidan waɗanda suke ce mai ce wallahi ma na ran nan ni dai ba na ciki lokacin ma ba na gari. Ake ce masa wallahi malam mun yi alwala za mu mutu, tun da an kewaye gidan, gidan gaba ɗaya an fashe shi, an kwashe kafet ɗin gidan, an ɗauke wancan tsiya na gidan, duk gulub ɗin gidan ma an kwance, ana ta watsa fetur a ƙona gidan. Muna cikin wani ɗan ɗaki bayi muka shiga ciki. Muka ce da muka ji haka muka ce to jama'a mu yi alwala mu yi sallan bankwana. Akwai abokina ce kai suna ma da yana su wajen ko shida ne ko ne ne, amma da yana wajen uku abokaina ne. Suka yi alwala da mai gidan, kowa ina fila yana shiga alƙibla, yana shirin shiga inda wuta za ta kama. Can Allah ya taimaka sai ga agaji ya zo daga Allah, aka tarwatsa su. To a shi kenan don an ce za a jefe shi, kai ma za a jefe ka wata ran. In an jefe ka ba wani abu ne ba. Amma yanzu aka kawai ka ce an jefe wani ko za a jefe wani, sai ka ji tsiga jikinka na tashi. To ya za a yi? Ina rama na ya jefa na shi. To mutanen nan ba mutunci gare su. Suka ce annabi Nuhu latakunanna minal marjumina. Ai lanaqtulannaka sharra qitla. Za mu kashe ka irin mummunan kisa, ba kisa na karamci ba. Birrami bil hijarati kama yuqtalul kalbu fatabballahu. Irin yadda ake kashe mutakare ka Allah wadaransu. Ma aqbaha hadhihi al-muqabala. Ya munin wannan muƙabala da mutumin da ke neman ka da aljanna, ke neman ka da shiriyar duniya da shiriyar lahira, wai za ka kashe shi irin kisan da ake wa kare. Yuqabaluna nasiha amina alladhi huwa ashfaqu alaihim, suna durfafan mai nasiha amintacce a nasihar nasa, alladhi huwa ashfaqu alaihim, wanda ya fi tausaya musu, min anfusihim, sama da yadda suke tausayin kansu, bi sharri muqabala. Daga an ce ku zo ku bi Allah, daga an ce ga yadda za a yi, kyauta ake karantar da ku, a su za su yi kisa, su za su kashe. Aya ta 117 zuwa 118. La jarama lamman taha zulmuhum.
Washtadda kufruhum. Ba mamaki. Lamman taha zulmuhum, yayin da zaluncinsa ya kai koli, washtadda kufruhum, kafircin nasu ya kai kafirci, da'a alaihim nabiyuhum bida'awatin ahatat bihim. Manzonsu ya yi musu irin wani du'a'i, ya tsine musu, wanda tsinuwan nan ta kewaye su. Bayan Allah, in ka taɓa bawan Allah, ainihin ya tsine maka, tsinuwar sai ta shafe ka, ballanta ne annabin Allah. Faƙala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya rab la tazar ainihin min al-kafirin, kada ka bar daga wani kafiri ala al-ardi dayyaran, cikin gida ko wanda ke zagaye-zagaye. Al-aya. Wa huna qala rabbi inna qaumi kadzabun. Anan ne ce ya rabbi, mutane na sun ƙaryata abin da na zo musu da shi, sun ƙaryata kiran da nake gaya musu. Faftaha baini wa bainahum fatha. Allah, ka yi hukunci a tsakanina da su. Hukunci, ai ma'ana hukunci na ahliki albagi minna, ka halaka mugu daga cikinmu, azzalumin cikinmu, Allah ka halaka shi. Wa huwa ya'lamu annahumul bughatu az-zalama. Ya san su ne azzalumai, su ne masu cuta, saboda kaskantar da kai, tunda ya ce sun ce, ya ce sun ce, to jama'ar gari, ya Allah ka halaka mugun daga cikinmu. ولهذا قال ونجني ومن معي من المؤمنين. Allah ka tsayar da ni da na tare da ni daga mu'minai. Aya 119 zuwa 122, fa'anjainahu wa man ma'ahu fil fulk. Nan muka tseratar da shi annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu da wanda suka yi imani da shi a cikin jirgi. Ai as-safina al-mashhur, wanda jirgin nan ya cika min al-khalqi, daga halitta, wal hayawanati, tunda duniya ce gaba ɗaya aka tsarkake ta, sai dai iri da aka ɗiba. Thumma agarakana babu, sannan bayan nan muka halaka ba'da Nuhu wa min ma'ahu, da tare da shi, min al-mu'minina al-baqi, ay jami'a qaumi. Inna fi dhalika, a wannan magana jama'ar annabi, najata Nuh wa atba'ihi, tsiran annabi Nuhu da mabiya annabi Nuhu, wa ihlaki man kadzabahu, la'aya, abun wasu ya isa da aka kama na wannan magana. Gafa kiran annabi Nuhu, gafa yadda aka durfafi annabi Nuhu, da abun ya kai ƙarshe, gafa abun da ya auku, an halaka masu gaba da annabi Nuhu, an tseratar da annabi Nuhu da mabiyansa. Inna fi zalika la ibara. Mabiya annabi Muhammadu, kada ku ja da annabi Muhammadu, ku yi da'a ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku bi Allah, ku yi da'a wa annabi Muhammadu, ku ririko da wannan tsarin wanda annabi Muhammadu ya zo da shi. Kada abun da ya samu mabiya annabi Nuhu ya zo ya same ku. Idan mutum ya ƙi jin wa'azi, shi sai ya zama abun wa'azi. Mabiyansa sun ƙi jin wa'azi, a yanzu su ake kallo ake ganewa. Kuma in kuka kalle su kuka gane kuka riƙe annabinku, za ku tsira. In ko ba ku tsaya ba kun wa'azu da mutanen nan ba, kuka koma kuma kuka yi wa annabinku irin abin da aka yi wa annabi Nuhu, kuka yi wa addinin ku irin abin da annabi Nuhu suka yi wa mutanen annabi suka yi wa addini, abin da ya samu jama'an nan zai zo ya same ku. Ba labari ne da aka kawo shi a faɗi a ji labari ba, labari ne na wa'azi, labari ne na tunatarwa. Gani gama ne ya zama ya wadatar da wani tsoron Allah. Dalatun ala sidqi rusulina, yana nuna gaskiyantakan manzoninmu, wa sihhata ma ja'u bihi wa butlani ma alaihi a'da'uhum, da bacin abin da makiya suke kai, almukadzibuna bihi. Wa inna rabbaka lahuwal aziz.
Ubangijinka tabaraka wa ta'ala shine buwayayye, Allah zai qahara bi izzihi a'da'ahu, wanda ya murkushe makiyansa da izzarsa, fa agraqahum bi tufan. Ar-rahim mai jin kai bi awliyaihi haythu najja Nuhan, inda ya tsayar da annabi Nuhu wa man ma'ahu min ahli al-iman. Na'am.
كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم. إن في ذلك لآية. وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ma asbaha lailata bil bariha. Yan adam, yan adam halayen su ɗaya. A duk anda suke, farare ne ko baƙaƙe, na dauri ne ko na ƙarshe. Kuma annabawan nan haka halinsu yake su ma. Suna da gamsuwa da Allah, suna da rataiwa da Allah. To haka nan kaddabat adu nil mursali, adawa ma kamar yadda ya gabata sun ƙaryata manzannin Allah. Tunda wanda ya ƙaryata manzo ɗaya tamkar ya ƙaryata duka. Idh qala lahum akhuhum Hud, lokacin da ɗan uwansu na jini Hudu alaihi salatu wassalam yake ce musu, ala tattaqun, yanzu lokaci bai yi ba ku ji tsoron Allah? Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum ana. Yanzu lokaci bai ba, ya kamata ku ji tsoron Allah. An girma, an yi kuɗi, an tara dukiya, an yi jama'a, an yi aure, an yi ‘ya'ya. To me kuke nema? Duk abin da kuke buƙata Allah ya muku shi. To ai ko ya kamata kuma yanzu ku karyo, ku zo wa mu yi ɗa'a ga wannan wanda yi mana irin wannan arziki. Lokaci ya yi, in ma an yi sakaci da, to wannan ta wuce na da, mu nemi gafaran abin da ya wuce. A yanzu mu dawo mu jajirce, mu ga ko za mu ɗan iya riskan ɗan abin da ya rage. Lokaci ya yi. Da haka nan kuma ɗan uwansu ne na jini. Kamar yadda ada mutane kullum in an je an dawo, in aka ce daga cikin ku mutum ya tashi, an rage abubuwa da yawa na ƙoro. Inni lakum rasulun amin. Inni rasulun aminun lakum. Ni jakada ne amintacce a gare ku.
Ba a tuhumta na da komai. Nan aka haife shi, nan ya girma, sun san shi, sun san iyayensa, sun san rayuwansa. Da kansu kansu sun sallama amintaccensu ne. Kamar yadda abin ya auku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai tun kafin a aiko shi ya samu laƙabi a ƙabilarsa Al'amin. Amintaccen Larabawa gaba ɗaya. Ba wanda ke tuhumtar shi da wani abu. Ba a tashi masa bore ba sai ran da yake ku zo la ilaha illallah. Wannan ne fa lamari ya juye. Saboda kanan duk manzo za ka same shi amintacce. Daga cikin siffan annabawa al'amana. Ko a ce haƙƙin annabawa ke ce masa ko wajibin kowanne annabi lallai ya kasance yana da amana. Ka kuwa wajibin duk mutumin da zai gaji annabin Allah to ya zama shi ma mai amana. Dukkan mutane suna koyi da shi, amma ala ra'asihim malamai da ɗalibai. Ya dace a ce ɗalibin addini ya fi kowanne mutum amana. Amana siffa ce wanda ya kamata kowa ya siffatu da amana, amma ta ɗalibi ta fi ta sauran mutane wajabci. Dole ya zama yana da amana, amana ta magana, amana ta aiki, amana ta kuɗi, amana ta mu'amala. Kaga daga nan zai zama yana da amana ta magana, zai gaya mutane gaskiya. Dama abin da ake dubawa a mutumin da za a yi hulɗa da shi, ai a duba bayan amana sai dai a duba ƙarfin zai iya aiki. Don akwai mai amana bai da ƙarfin aiki. Don amana yana da ita, amma bai da ƙarfin aiki. Dole a duba yana da ƙarfin aikin. Duk abun da ake nema na wannan aiki dai dan talikin nan zai iya shi. To shi kenan, waya ya amana? Yana da amana a irin wannan, kun san dai ba shi za a tambaya ba. Sai dai a je a gano ta ta bayan fage. Wannan shine ko da mutum za ka ɗauka aiki, dole ka samu wayannan. Banda za san daga baya akwai gaskiya, akwai wanne da sauransu, amma wanda ya tsare amana ai yana da gaskiya. Za a shigar da ɗaya cikin ɗaya. In dai mutum ne kake so ka yi hulɗa da shi, za ka yi hulɗa da wane, da kuɗi, da magana, da aiki, da wane ne, wane ne za ku yi, to ka nemi mai amana. Mai gaskiya, mai amana. Ko kuma mai cancanta, yana da ƙarfin yin aiki, alƙawiyya, al'amina. Shi ne ake ɗauka, shi ne ake hulɗa da shi. Ba ka zuwa ce, a ai ɗan gida ne, mana ɗan gidan nan shi ne sharri. Sharri, in ka ce kana tara 'yan gidan, ka tara 'yan gidan, ran ɗaya su taru su zama matsiya daga baya. Ina amintacce, ina alƙawiyu, ina al'amin. Siffofi ne. To don haka nan manzonin Allah, Allah baya zaɓe sai al'amin. Fattaqullaha wa ati'uni. Maza maza ku ji tsoron Allah, ku yi min biyayya, tunda dai kun tabbatar ni ba zan cuce ku ba. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Mani inda zai hana muku ku zo kuɗi, to ban tambaye ku kuɗi ba. Babu wasu kuɗi da aka sa wurin karɓan addini. Ba a ba da kuɗi. Ba a karɓan kuɗi kai. To sannan ma ba a ba da kuɗi. Tunda wanda zai koya maka tarbiyya ainihin bai karɓi kuɗinka ba, kaga ba maganan tunanin ainihin to kai kuma za a baka. Tunda wanda zai baka shine ya kamata ainihin ya karɓi kuɗinka, to bai karɓa ba, ya ce baya so. Kai da ka samu za a baka kyauta kuma za ka ce za a baka, an yi ko wannan abu na Allah ne? Duk abu na Allah ba zai bace maka, eh gashi za a yi maka shi sannan ka ɗauko kuɗi a baka. Dan adam bai baka wani abu face yana shirin zai amfani da kai ta wani wurin. In ajariya illa ala rabbil alamin. Sakamako na na ga Allah mahalicin talibai. Jama'a, daga cikin wa'azin da ya ce, jama'a, atabanuna Bi kulli rai'in, za ku dinga ginin duk wani tudu. Ma'ana in an ce rai'in, wurare masu kyau kan titi, irin yankan da za a yanki manya-manyan filayen nan, za ku dinga gini a irin wa'annan manya-manyan filayen. Aya ta zama wani aya ta abasuna inda za ku yi ta wasa. A gina gidan kallo nan, a gina filin ƙwallo can, a gina wane ne a nan. A'a, in ma ginin aka yi a tsandar gini a shiga ciki, ba abin da aka cin gidan banda disco. Sai kalle sai kalle-kallen wayoyi, sai manyan tivuna. Yanzu abin da za ku yi da dukiyar ku kenan. Gini ba haram ne ba. Ka gina inda za ka shiga, ka gina inda za ka yi aiki. To amma ya zama wannan ita ce gaya. A ƙanƙara gida, a zauna cikin gidan nan ku ba abun da ake sai ainihin cin duniya da tsinke a gidan. Wannan ya kamata kun san da akwai talakawa a ƙasa. Akwai addinin Allah na da buƙata, addini na da haƙƙi a kanka. Wa tattakhiduna masani'a. Kuna ɗaukan kamfanoni. Asalin masna wurin ruwa. Mana sukan yi wuraren wanka na zamani. Irin wankan Yahudu ɗin nan. Me kuke ce masa? To, wannan sunan da kuka faɗi. Inda za a je a yi wanka, kaga iyali an tafi da matar da 'ya'yan da uban, an tafi a shakata, a kama ɗaki, a je a yi wanka, a yi wanka, a yi wanka. Wani lokaci group za a yi, aboki za a yi. Wani na ɗauki nauyin za mu je mu yi wanka rana ka za mu je ziyara, ka fito da iyalanka. Har abinci da su an riga an tanada shi a wurin. Shine asalin masani'a, wa'annan gulbin wurin wankan. Ruwa na kila wani lokaci a janye shi a sake sa sabo. A janye shi a sake sa sabo. Ana neman kuɗi a wurin, ana cin duniya a wurin. Maganan addini, maganan a mutu ba a ma gaba. Wanda ya biya kuɗi je irin wannan wanka, akwai Allah a gaban shi. Maganan addini, akwai addini a gaban shi. Ba mu son mu ce yanzu karanci kafin mutum je nan wurin ya je ya wuni, ya yi wane ne, ya ci, ya sha aure, ya kashe kaza. In mutane za ka daga talakawa na suna mutuwa saboda yunwa. In maganan addini ne, gashi nan bai da komai. Iri namu dai. Tattakhiduna masani'a. Wannan ko ka ɗauki masani'a da yaren zamani, kamfanoni. Duk iri ɗaya ne, can mawuri neman kuɗi ne a yi. Manya-manyan kamfanoni, ba manya-manyan kamfanonin ake zargi ba, kamfanonin da ba sa wa addininsu komai. Ba sa wa addini a ƙauyukansu, a ƙauyukan mutane, to ko ƙauyensa bai je yayi wani abu ba. Sai dai ga kamfani kaza, tirelolinsa ga sunan, gidajen mansa ga sunan, menene ɗinsa ga sunan. Inda za ka je masallacin a ƙauyensa sai ka tadda masallacin ba ya kewaye shi. Ba makaranta a masallacin. Babu firamare, babu sakandare ta masallacin ɗin mallakan masallacin, babu da za a ce jami'a ta masallacin. Ai an san da jami'a gwamnati ake yin jami'a. An san da wuyan biri ake ɗaure shi a gingiko. Can in ana lissafin jami'o'i sai a ce maka wurin ibada kaza na da jami'a tasu ta kansu isasshiya, wadatacciya, karɓaɓɓiya a duniya sama da 20 da. A wannan duk duniya certificate ɗinta ba inda ba a karɓarsa. To mu kuma muna da ƙwara nawa? In ka ce za a ce maka sai ɗaya, ɗaya mai ka ce kame kame ne ɗayan ma. Ita ma ɗayan kame kame ne, in ka bibiya ba zallan wani masallaci ne ke da iko da ita ba. A ce wannan ɗakin Allah ne ya mallake irin wayannan. ‘Ya'yanta kada ‘ya'yan wannan ɗakin Allah kada a gurɓata musu tarbiyya, don haka na za su zaɓo malamai Duk inda malami yake, in ma wannan iri ne, zo ka koyar da darasinka, daga nan ka fita, ba za ka koyar da halayenka ba. In aka gano wancan na karantarwa na cusa wani abun tsiya, lokaci guda sai a rubuta masa takarda. Allah ya gawa ta malam, lissafi ya ka ɗauke ka, amma yanzu lissafin nan naka ya wuce, mun ji kana so kan addini, ya zo koma garin ku. Ba mu da shi, amma su suna da shi. Hatta ma za ka ga kibarun shakasiyar suna bugun ƙirji, ni karatun da na yi mai kyau ne a wuri kaza, wurin bauta kaza na yi karatu na. Ka san su ba sani ba sabo. Daga wannan yabo ne a gare su. Wani abu ne dai, sahibul aqali yumayyizu in kana lahu aqalu.
Karmakalla.
Na.
Nan gurin kashe dukiyar nan babu dalili da musulmai suke yi, a je a yi kaza, a yi kaza.
Eh.
Masu faɗa musu ne ba su isa su faɗa musu, domin akwai waɗanda za a faɗa musu su ce wanda ya faɗa musu dan bai da shi ne ya faɗi haka.
Eh, ba mamaki ya karɓi wani abu nasu ne. Su idan mutane inda za ka zata da su, to ka karɓi komai nasu. In bai karɓi komai nasu ba, to in ya gaya musu za su ji. Amma daga inda mutum ga yau ana shirin za akan halaka ɗalibi ta hanyoyi daban-daban, ƙanana ƙanana, mu bari faɗi ƙanana ƙanana alaki. Idan ba za ka karɓi abu ba, sai ja kawo matarka. Ba ka sani wani maƙiyin Allah zai sai shinkafa ya fara matarka. Wani maƙiyin Allah zai sai taliya ya kai wa matarka da azumin nan. Wani maƙiyin Allah zai sai siga ya kai wa matarka. Ya kawo maka ce a ko da ya kawo maka ɗin shikenan, sai ka ɗauka ya ka ajiye shi a zanga, sai ce kai, in kuna so ga ta nan ku ɗauka. Shi ma san baka ci ba. To sai ya laɓaɓa. Sai ya tura ko mace ya laɓaɓa. Kun san malam bawan Allah in gaji abin nan ɗin nan, mun san babu abin ɗin, amma ba zai taɓa buɗe baki ce babu ba. Saboda haka nan ku ɓoye, kar ku bari iji, kar ku bari iji, in ya ji ni ma na shiga uku, ke ma kin shiga uku. Haba, sai su ɓoɓɓoye. Gobe kana magana suna kallon ka tsirara. Mun ji baka karɓa ba, amma mun ba yayanka, mun ba matanka. Sai dai ran da haka to dan da dubu ta cika ka yaga matan tukun. Sa gano cewa eh, ashe aikin banza suke. Ko kuma nan da matar ta taso ta ce bari ta juya ka, a'a, kamar zuwa da dai ai ya kamata a duba kaza lamarin sa, duba ce oho, haka aka yi. Ai da ban san haka aka yi ba. Akwai alaƙa tsakaninku. Ba ka karɓar mutum, mutum ya yarda gaskiya kake. Za ka ce masa yi kaza yi, bari kaza yi, bari. Wa in ma ya kulla gaba da kai gaba ɗaya, to ai ta yi. Ce mu sai mu dalilin halaka shi, sai mun yi dalilin tsayar da komai. Ce a'a, wannan baka da iko. Allah ne mai tsayar da shi. In ya tsayar da shi ba sai ka wahala ba. Ba ka tsayar da shi, Allah bai tsayar da shi ba, ba zai tsaya ba. Mai ganin baɗi zai ga baɗi, ko zakaran da zai ga baɗi zai ga baɗi, ko da ana ruwan muzurai. Muzuru bai da jam'i ko. Ko zai ku bashi. Bai da jam'i. Zai da ƙyale. Ai ku muzurun ku bai iya cin kaza. Ba ku san muzurun mai cin muzurun binni. Muzurun binni bai iya kama kaza.
Ko ɓeran kirki bai iya
Bai iya kama. To abun duniyar ta lalace daga sama har ƙasa. Dabba ma ta canza. Na an ka ɗauko mage ka ajiye a gida. In ta yi kuka ɗaya, duk wani ɓeran da ke gidan ya fita gidan kenan. Sai dai amma ya shiga rami, ran da ko ya fita ba zai dawo ba. To amma ni ga muzurun ga ɓerayen kaga suna abotaka da juna. Kai, lamari ya lalace. To saboda haka nan wannan dai shine babban lamari da ya sa mutane ba sa jin magana. Muddin in kana son ka magana ka ta yi tasiri, to ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, ka riƙe waye ɗayan gaskiya. Me kuma? Kamewa, iffa.
To muddin akwai iffa, akwai kana da iffa akan kayansu, kana da amana akan abin da suka baka, kana da gaskiya a mu'amalolinka. Allah ya gafarta malam, duk abin da ka gaya musu za ka suna bi har gobe. Akwai sauran na kirki, akwai sauran na kirki. Shi dai ga aiki ga amana. Yanzu shekaran jiya nan ɗan uwana zai ke ce min wallahi kwanan da aka buga musu takarda ce ba za a karɓe. Yanzu an ce ma in aka kuskura aka yi ruwa to POP ma zai lalace. Yanzu abin da za su yi, za su tara kuɗi su gina su sai sabon kwano a Ramadanan nan. Sun fara tara kowa sisi jiya, sai ce wani ya ce zai zo zai yi a tsaya a haka. Don Allah wannan ba an ɓare a sayar a dawo da kuɗin masallaci. A yanzu haka mun ga yau bai zo ba, yana can. Wani ya zo ya ce to shi kenan za a buga. Ya ce to ni kuma a kan ido na za a buga.
Lallai kwanon yana nan ɓaɓɓare shi.
To to kaga mai janyo aiki aka ce za a yi don Allah.
Na gani.
In muddin aka ce don Allah ta za a zo, za ka ga aiki har gobe akwai na kirki. Shi wannan ɗin nan ba sun daga uwa duniyar da ya bullo ba. Sai nan anguwansu yake a'a wuce labari ya ji sai ce a kwanan nan da za a buga shi kenan, ku daina ma tara kwandalolin ku, ku riƙe ku yi wani aikin da shi. Don na ga akwai wani aiki haka can sauran ɗin zan zo da kwano na da ma'aikata na. Ba mu riƙe ne ba malam. In ana ta ɓarawo sai a yi ta mabi samu. In ana cewa ɓera da sata, daddawa kuma da ɗoyi. To dole aka ɓoko ina. Watattakhizuna masani'a la'allakum takhluduna, wai don ku dawama. Wa idza batashtum batashtum jabbarina. Idan kuka yi damƙa kuka kama wanda kuke gaba da shi, wanda ba gidan ku ɗaya ba, kuka damƙe shi kuka masa damƙar kama karya, diktatori. Fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah ku yi min da'a. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'maluna. Kuma ku ji tsoron alladhi amaddakum, wanda ya dada muku, ya yi muku kyauta, ya dada muku bima ta'maluna, da abubuwan bima ta'lamuna, abubuwan nan da kuka sani. Mai ƙara muku arziki, mai daɗa muku lafiya, mai daɗa muku zuriya, mai buɗa muku ainihin hanyoyin rayuwar nan naku, ko ainihin ku ji tsoronsa ku kiyaye shi. Amaddakum bi an'amin, ku fa gani ya taimake ku da ni'imomi. Dabbobi, raƙuma, shanu, awakai, tumakai da sauran kayan jin daɗi. Wa banina, ga 'ya'ya, ga abinci. Wa jannatin wa uyun, ga gonakai, ga ruwa a gonakan, ga dam-dam. Wannan dukiya naku ku gode wa Allah da ita. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ina muku azaba, ina muku tsoron ainihin azaban wani wuni mai girma a gare ku. Wannan wuni shi ne ranar alkiyama. Kaga nan ya ja hankalinsu, ya kawo musu tarihi, ya yi musu bayani, ya yi musu sharhi, ya ja hankalinsu kuma su kwantar da hankalinsu. Kyauta yake karantar da su, bai neman kwandalarsu. Don muddin ya nemi kwandalarsu to nan ne za a ce ga mani. Ƙalu sawa'un alaina, ce kaga mun toshe kunnen mu, duk ɗaya ne a gare mu. A wa'asta am lam takun min alwa'idi. Kai mana wa'azi ko ba kai mana wa'azi ba, duk ɗaya, wa'azinka da rashin wa'azinka duk ɗaya. So sun iya fitowa sun faɗi ma. To ai mu jama'a sai su zauna suna jin duk abin da ke faɗi, amma in an tashi aikin da za a yi zaka ga na dab da kai, na kusa da kai, na jikinka, ƙashin cikin ƙashinka, shi nan da bai jin magana. In an samu wanda ya ɓalla ko wanda ya keta ko wanda ya menene huwa. To wannan mu mun samu